Bismillahir Rahmanir Rahim. Fara karatunmu a cikin wani littafi na Al-Usul Thalatha wa Adillatuha, asalai guda uku da dalilansu, na Sheikh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yace Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fara da bismillah saboda koyi da Alkur'ani mai girma da kuma biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. I'lam, ka sani. Wannan kalma na zakkuwa da ita ta i'lam saboda a ja hankalinka da kuma a nuna ma cewa ka ba da kunnenka ka saurara abin da zai biyo baya mai muhimmanci na. Ya ce rahimakallah, Allah ya maka rahama, ya maka addu'a kenan, saboda jin kansa da tausayinsa gare ka da kuma sonka da yake yi da shirya. Haka malaman salafiya suke, haka Ahlus sunna suke, malaman su suna jin kai da tausayi, suna son mutane da shirya, suna son kowa ya shirya, ya bi hanya ta tsira, ta farki wanda yake na daidai, ta farki na magabatanmu na ƙwarai. Ya ce annahu yajibu alaina, lalle ya zama wajibi gare mu, ta'allumu arba'i masail, sanin wasu matsaloli guda huɗu. Wanga matsaloli guda huɗu wanda za mu zo mu ji, al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab zai ambata mana, Allah ya mishi rahama. Ya ce sanin su wajibi na gare mu. Wajibi kuma iri biyu na, akwai wanda yake aini, akwai wanda yake kifa'i. Mana akwai wanda yake wajibi na ga kowa da kowa ya zama ya sani cilas, akwai wanda yake in wani ya sani to ya ɗauke ma sauran, ko wani ya aikata ya ɗauke ma sauran. Al'ula, matsala ta farko daga cikin matsaloli wa'anga guda huɗu wanda sun ka zama wajibi gare mu musan su, ya ce al'ilmu, ilimi. To sai tarifi mina na aka ce ma ilimi, ya ce wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dinil Islami bil adilla. Ya yi tarifin ilimi, ya ce ilimi wa huwa shine ma'rifatullah, sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyyihi, da sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinil Islami, da sanin addinin musulunci, bil adilla, tare da dalilai. Kenan shi na matsala ta farko wadda ya zama wajibi gare mu ya zama mun santa. Ilimi wanda su an abubuwa da ya ambata da ya ce wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, wanga suna al-usul thalatha, suna asalin al-usul thalatha, asalai guda uku wanda ya zama wajibi akan kowane musulmi namiji da musulma su zama sun san su. Sai kira su da ilimi, ya kira su da ilimi, ya kira su da ilimi. Wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah. Sanin Allah ta ka tabbatar da abubuwa guda huɗu. Na farko, ka tabbatar da samuwar shi, cewa shi na nan. Sannan ka tabbatar da ka yi imani da al'uluhiyya da rububiyya da al'asma wa sifat. Wanga abubuwa guda huɗu su sun ka ƙunshi sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin annabinsa, wajibinka na ka san wane ne annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga sunansa, danginsa, rayuwarsa, tun daga Makka har lokacin da ya je Madina, har lokacin rasuwarsa. Duk komai da komai ya zama ka sani game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ka yi aiki, ka yi koyi da shi cikin komai da komai. Ka sa addinin musulunci Ka san addinin Musulunci sani wanda yake tare da dalilai. Duk wani abu wanda yake na Musulunci na ya zama ka san shi da dalilai ne. Wa'in ga al-usul thalatha, yan uwa, barakallahu fikum, asalai na wanda suke masu muhimmanci, kuma sanin su wajibi na. Sannan kuma ko a cikin kabari suna za a tambaye ka a cikin kabarinka. To ashe kenan wajibi na zama ka san su. Ka san su, ka koye su daga Alkur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kamar irin yadda ka ji mutane suna faɗa ba ka faɗa, a'a. Ka san su, ka koye su daga cikin Alkur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Nan ga za mu tsaya insha Allah, barakallahu fikum. Yanzu muna yi kaɗan kaɗan ta yadda za ku yi bibiya, ku riƙe, ku haddace ma. Wa jazakumullahu khaira.